Barakatuhu. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya rayar da mu muka ga wannan rana mai albarka, wanda kaman ɗazu ɗaya daga cikin 'yan uwa ya kawo bayani, shi mai gabatarwa kenan, cewa wannan maulidi da aka shirya an so ya zamana cewa, ko in ce mun so haka, to amma haka Allah subhanahu wata'ala cikin hikimarsa ya hukunta, wanda ban mantawa almarhum Mala da mu Allah ta'ala ya jaddada rahama wa makwancinsa, ya turo mu wannan guri ziyara, wanda muka ziyarci wannan waje don ƙarfafa juna, wanda kuma har a wannan saƙon nashi ce insha Allahul azim tun ma Maulidin Manzon Allah aka ce za a shirya, ce to zai halarta in Allah ta'ala ya kai mu. To Allah ta'ala bai yi hukunta cewa shi zai halitta wannan al'amarin ba. To amma dama man dalla alal khairi kafa'ili, muna da yaƙini yanzu ma yana sauraron mu. Mutuwa dama ba wata aba bace illa rabuwan jiki ne da ruhi, amma mun san ruhi yana nan a raye, musamman na muminai bayan Allah masoya ahlul baitin nubuwa alaihi salatu wassalam. Dan haka muna godiya wa Allah ta'ala, kuma wannan an sa dan ba kenan insha Allahul azim daga nan har bitiri muna ƙoƙarin in Allah ya yarda shi ma za a shirya munasaba, domin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kenan Allah ya umarce shi a yawmul gadir, da Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama balagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. To kaga wannan tabligi din zai ta tafiya kenan har sai ya gama ko ina da ina. Su malam hafizahullah Zakzakin Ahlul Bait sun yi nasu kuma suna kan yi. Saboda haka saura mu da ƴaƴayenmu da jikokinmu da wanda ma za su zo can gaba, kaga su marhum sun yi nasu. Muna fata Allah ta'ala ya karɓi sa'ayinsu, kuma alama ne ma na cewa Allah ta'ala ya karɓi sa'ayinsu. Su Malam Ahmad Bitri kaga sun daɗan gaske a wannan yankin, ana faɗi tashi, kaga duka yau sun tafi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, Allah ya yafe musu. Sannan mu ma da muka rage muna fatan Allah ta'ala ka ƙarfafa ruhukanmu da kuma badanin mai zamana cewa duk inda za a shiga a ambaci manzon Allah da zuri'ar gidansa muna nan a wannan waje ɗin. To ba tare da na tsawaita ba da yake lokaci yayi yanzu, kuma dama a hidimar manzon Allah ake da zuri'ar gidan shi. Yanzu ma an tashi daga nan su malam ba duk da gajiyar da suka yi za a tafi wajen ta'alimi ne, dama duk ranar Lahadi ana gabatar da ta'alimi. To kafin in karkare da kiran shi mai girma mai anguwa na wannan yanki ya karkare mana al'amari din haka da nashi bayanan masu albarka, za mu yi amfani da wannan dama mu sanar da al'ummar musulmai irin program ɗin da yake nan schedule a tsare, wanda dukkanin sati ake gabatarwa. Saboda ƙarƙashin ayan nan da Allah ta'ala yake ta bayanin cewa inna iddatash shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi, sai ce minha arba'atu hurum zalika ad-dinul Qayyim da sauransu. To kaga iddatash shuhur din duka mu kowane wata da kowane rana ana raya munasabobi, ba kawai Maulidin Manzon Allah ko na Zahra ba. To kamar yau ɗin nan a duk markazozin mu da ke ko'ina ana gabatar da ta'alimi a markas, musamman a nan Jos kake, to ana gabatar da wannan ta'alimi na anguwar Rogo a markas ɗinmu wanda take bayan shakara take na ake cewa ku yau an ci a daina cewa shakura, to amma sunan ya popular ne wannan gurin. Haka akwai markas a gurin ta yan uwa musulmai wanda ana gabatar da littafin tarbiyyar ruhi wanda ake kiran shi da suna arba'ina hadisan na Imam Quddasa Sirruhu, ana gabatar da shi a sannan duk ranar Alhamis a dainan markas ɗin ana gabatar da addu'a, wadda alhamdulillah saboda nisa ma da wannan yankin yayi da cikin gari haka, su malam ma sun ba su ijazan cewa suna iya gabatar da ta'alim abin nan addu'ar su a nan a wannan masallaci da muka taɓa zuwa kai addu'a, du'a Kumail kenan, wanda wata doguwar addu'a ce wacce take da ruwaya wacce take mai ban al'ajabi, mai kwaɗaitarwa, wanda annabin rahama sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada ɗan adam ya rayu a rayuwarsa a ce Aƙalla bai taɓa karanta ta sau ɗaya ba. In kuma zai samu dama ma duk kullum ya karanta. In ko bai iya karanta ta kullum ba, duk sati ka karanta, ko duk wata ka karanta, ko duk shekara ka karanta sau ɗaya, ko kuma a rayuwar ka karanta taɓa yadda ka mutu baka karanta du'a Kumail ba. To mu alhamdulillah muka samu ta goma shi albarkacin Ahlul Bait. Duk Alhamis ɗin duniya ana zama a karanta wannan addu'an bayan an yi sallar magariba da isha, sai a yi addu'a a roƙi Allah ta'ala buƙatu da kariya daga dukkanin sharrul ins wal jin. Sannan ranar Juma'a har ila yau bayan la'asar a dai markas ɗin ana gabatar da littafi ne na sanin suwaye zuri'ar gidan manzon Allah, wanda ana karantar da Tuhfatul Uqul, wanda su malam suke karantarwa. Har ila yau ranar Talata ma ana tafsirin Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani ba kawai Ramadana ba ne, tunda ƙoƙarin mu mai hukunci da littafin Allah, to dole mu san kuma abin da ke ƙunshi a cikin littafin Allah din. Sai kuma munasabobi da ake tarayarwa. Akwai munasabobi, Maulidin Manzon Allah ne, maulidin Imam Ali ne, maulidin Nana Zahra da dukkanin a'immatu Ahlul Bait, sai yawmul shuhada ne, yawmul mubahala, ga su nan dai. To wayannan dai a takaicen takaitawa su ne abubuwan da muke. Sannan duk a markazozin mu kuma da ke alƙoƙi, muna da alƙoƙi a cikin gari, kaman alƙan mu dai nan tun daga Katako zuwa abin da ya har wato nan Bitiri, ana kiran mu da alƙan Larantu, ma'ana alƙan Imam Bakir ko alaihi salam. To hakan nan akwai alƙan cikin gari, Gangare, Sabon Fegi, Ungorogo da sauransu. To muna fata Allah ta'ala ya ƙarfafa mu, ya tabbatar da diga-digan mu akan tafarkinsa. Da wannan ne nake miƙa abin magana ga mai girma mai